من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tashar tamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma ga mu, Allah madaukakin sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatun masu wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, Talib Abil Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Kafin mu shiga karatun, da Allah, kamar yadda muke roƙo kullum, wannan bidiyo muna bukatan da Allah a yi mana liking ɗinsa da kuma sharing ɗinsa, saboda al'umma su amfana da abin da muke karantawa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan ba manta ba, darasinmu da ya gabata da har yanzu ba mu fita ba a cikin babin da ke koyar da mu akan abin da ya shafi tsarki. A darasin da ya gabata mun fara karatu akan abin da ya shafi hufi. Akwai abin da ake cewa hufi. Ga wanda ya bibiyi karatun namun, karatukan namun, ya fahimci me ake nufi da hufi. To mun zo dab da ƙarshen kammala karatun hufi sai lokacin yayi. Yanzu muna safa ta 56 a irin wannan littafi da yake hannuna, inda malamin yake cewa: tambihun, fadakarwa. Idza jitama'at hazihi ash-shurutu, idan waɗannan sharuɗa idan suka cika, sharuɗan sai ka koma baya, sharuɗa ne guda takwas, ɗaya bayan ɗaya mun karanta su duka. Malam ya ce idan waɗannan sharuɗa idan suka cika, jazal masu, yanzu shafa akan huffi ya halatta. Wala ya tawaqqatu bi waqtin, ba a sanya masa wani lokaci ba. Wala yalzamuhu naz'uhu, wala yalzamuhu naz'uhu, cire huffin bai zamanto wajibi a gare shi ba, illa an tahsula lahu janabatun, sai dai in janaba ce ta auku daga shi wanda yake sanye da huffin. Misali, kai ne kake sanye da huffi sai ka kusanci iyalinka ko kai mafarki, to wannan ya zame maka wajibi ka kwaɓe wannan huffin ka yi wankan janaba. Aw ya hasula fihi kharkun kabirun, ko kuma an samu tsagu wanda yake babba daga jikin wannan huffi ɗin. Aw yanzu a kadamuhu, ko kuma duddugensa yana ficewa daga jikin wannan huffi ɗin. Aw aktharaha, ko kuma fiye da duddugen kafarsa, ila saƙi huffihi, a gefen huffin nasa. Misali, a ce huffi da ka sanya a kafarka, misali wani ɓangare daga jikin huffin ya tsatsage, duddugenka yana fita daga jikin wannan huffi, ko kuma a'a, mutum ne yana sanye da huffin sai ya kusanci iyali, to a nan ko shi wanda yake sanye da huffin, huffin ya tsatsage, dole ne zai cire wannan huffin domin ya ɗinka shi. In kuma wanda yake sanye da huffin ne wanda ya kusanci iyalinsa, sai ya koɓe wannan huffin, sai ya yi wankan janabarsa cikakke. Daga baya in yi alwala sai kuma sawa, shi kenan, sai ci gaba da shafa kamar yadda dai aka yi bayani a baya, insha Allah, saboda lokaci. Shikenan, sai malam ya ce: wasifatul mashi almustahabbatu, siffar shafa wanda aka fi so, an ya za a asabi a yadihi yumna, ya sanya yatsar hannunsa na dama, ala atrafi asabi rijlihi, akan wato yatsan wato kafansa, min zahiri kadamihi yumna, a bayan kafarsa ta dama. Abinda malam yake bayani kaman misali shine, yanzu misali a ce kaman wannan Ita ce ƙafarka ta dama. Kaga wannan shine hannun hagu, wannan hannun dama. Idan ka zo za ka yi shafan, idan ka taɓa ruwa kamar yadda za ka yi shafan kai, sai ka yi haka. Wannan hannun hagu ka sa wato a ƙasan kafarka ta dama, hannunka na dama a saman kafarka ta dama, sai ka jawo duka hannayen biyu, ka jawo su haka, shikenan. In ka zo a nan ma haka, in ka zo a nan hannun dama yanzu shine zai koma ƙasa, shikenan haka. Abinda Malam Bahaushe yake cewa kowa sarki ne a gidansu, shikenan sai a jawo shi haka, shikenan an gama. Sannan kuma yadda hukuncin huffi yake, ga yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, yace idan kana hali ne na zaman gida, yini da kwana ne kawai, yini da kwana, yini da kwana, 24 hours. In kai salloli biyar, ana bukatan ka cire wannan huffin, ka sake sabon alwala, sannan sai ka sa. Idan a halin tafiya ne, shikenan tsawon kwana 3. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Shine malam ya ce a yadda ya bayani, ya ce wa ya da'u ko wa ya da'a yadahul yusra, sai ya ɗaura ko ya sanya hannunsa na hagu min tahti atrafi asabi'ihi, a ƙasan yatsunsa, wato min batini khuffihi, daga ƙasan huffin nasa, wa yumirruhuma, sai ya jawo su ilal ka'abaini, zuwa idon sawu, wa yaf'alu bil yusra kazalika, haka zai yi ga hagun ma, ala ahadil qawlaini, bisa ga ɗayan zantuttuka guda biyu. Haka abin yake. Wato kufi wani sauƙi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata. Wato sos ko ka ce safa ne na fata wanda ake yin sa da fata, fata kuma ya zamanto na dabban abin da ake ci, ya zamanto kuma jemamme, ya zamanto kuma yanka shi aka yi, ba mushe ne ya mutu ba. Daga nan in aka yi safa, idan ka zo ka sa a, idan ka zo kai gama alwalanka, ka idar da alwalanka daga farko har ƙarshe, sai ka ɗauki na kafan dama ka sa a kafar dama, ka ɗauki na hagu ka sa a kafar hagu, sannan sai ka yi shafa. In ka yi shafa, in ka zo za ka yi sallan la'asar ko magariba, in ka zo ba sai ka sake cire wannan safar ba, haka kawai shafa za ka yi. Abin nan magariba shafa, isha'i shafa, asubahi shafa, azahar shafa. In ka zo za ka yi sallar la'asar ɗin gobe, sai ka cire, ka sake sabon alwala, sai ka sake sawa. Wannan wani sauƙi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a irin wannan lokaci da muke na sanyi. Kaga in